Tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Bilan Abdul, ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Yauwa Khalil, ai gara da ka zo. Yau sai na zana marar kunyar matarka a gidan. Ita har ta yi balagar aika ma da Momi zagi. Shiru yayi yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Anti Zuwaira ta ce, "Wai ba ka jin me na ce? Na ji ka yi shiru." "Na ji," ya faɗa yana ci gaba da tafiya hanyar ɗakinsa. Su dai su Mufida baki ya mutu, sun yi tsit. Ƙofar ɗakin nasa ya murɗa zai shiga, ya ji ta ɓam. Mufida ta ce, "Ya Khalil, tana ciki ba, ta ƙulle kanta saboda ta san ba ta da gaskiya." Ƙala bai ce ba sai harara da ya banka wa Mufidar. Ta yi ƙasa da kanta tana ƙunƙuni. Ya fara kiran Aisha, "Zo ki buɗe ƙofar nan." Duk da ta gane muryarsa ce, sai da ta ce, "Wane ne?" "Ƙaniyarki, ki buɗe min ƙofa na ce." Ya maganar a tsawace. Ba tare da ta buɗe ƙofar ba ta jingina a jiki ta fashe da kuka. "Allah ya Khalil, na buɗe duka na za su yi. Ni kuma tsoro nake ji. Ka ce su tafi sannan sai na buɗe." Huci ya furzar daga bakinsa ya ce, "Aisha, kar ki bari raina ya ɓaci, ki buɗe min ƙofa. Babu wanda zai miki wani abu a cikinsu, ina nan. Har Anty Zuwaira." Aisha ta yi magana tana cikin tsawa ya ce, "Ke, wallahi zan saɓa miki idan baki buɗe min nan da 3 minutes ba." Su Anty Zuwaira kam duk daɗi ya kama su. Sun san sai ya yi ma Aisha dukan mutuwa, ƙila ma ya sake ta saboda zagin Momi da ta yi. Kai, da sun ji daɗi kuwa. Aisha kam sai da ta ga minti 3n da ya bata sun kusa cika sannan ta buɗe ƙofar. Yana niyyar shiga su Anty Zuwaira suka tashi su ma. Hannu ya ɗaga musu alamar su dakata, sannan ya shige, ya maida ƙofar ya rufe har da murza key. Aisha ta ƙara ƙarfin kukanta tana ja da baya da faɗin, "Wallahi ya Khalil, ni ban zage su ba. Su ne ma suke ta zagin Abba na. Allah Anty Mufida ce ta haɗa." Ko kallon inda take bai yi ba, ya ajiye jakar laptop ɗinsa da hula a kan gado. Fuskar nan a murtuke, babu alamun wasa. Ya fara cire maɓallan rigar uniform ɗinsa, sai da ya ɓalle ta sannan ya fara ƙoƙarin zare belt ɗinsa. Aisha tana can jikin bango tana kuka, duk zatonta dukanta zai yi da belt ɗin. Ganin ya cire komai daga shi sai vest da boxer, ta rintse idanunta. Ya zauna a kan sofa yana kwance igiyar takalminsa, sannan ya zare har socks ɗin. Yana miƙewa Aisha ta ƙara ƙanƙame jikinta, a zatonta kanta ya yo, sai ta ga ya shige toilet. Ajiyar zuciya ta sauke da baza idanu ko za ta ga key ɗin. Ba ta so ya fito ya same ta a ɗakin, kuma tana tsoron fita saboda su Anty Zuwaira. Suna falo kuwa sai cika da batsewa suke yi, suna jiran jin hukuncin da ya Khalil ɗin zai yanke ma Aisha. Amma sai suka jiyo tsit, sun san wani lokacin idan yana cin uban mutum baya barin sa yayi kuka, shi yasa suka ɗan ƙara jira. Inda ya bar ta a nan ya fito ya same ta, sanye yake da lemon green ɗin rigar wanka, hannunsa riƙe da ƙaramin towel yana goge kansa zuwa fuska, da alama wanka ya yi. Aisha tana ganin ya kama igiyar rigar zai kwance ta zame ƙasa, tare da cusa kanta tsakanin cinyoyinta tana rera kuka a hankali. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa. Ci gaba ya yi da shafa mai, ya saka ƙananun kaya marasa nauyi da ba za su takura. Fesa turare. Inda Aisha take zaune ya nufa ya ɗauke ta cak, ai kam ta fasa masa ƙara. Tsawa ya daka mata, ta yi sauri ta toshe bakinta da hannu. Su Anty Zuwaira da ke falo suka fashe da dariya har da tafawa. Su duk zaton su ya Khalil na punishing ɗin Aisha ne. Ya ɗaura ta bisa gadonsa ya haye shi ma tare da rungume kayansa. Ya lumshe manyan idanunsa da ke cike da barci. Mutsu-mutsu Aishan ta fara, ya buɗe ido da ƙyar, don barci har ya fara fisgarsa. "Ke, wallahi in baki nutsu ba, zan daka ki a ɗakin nan, sannan na tura ki wajen su Anty Zuwaira su yi duk yadda suke so da ke. Stupid girl kawai." Tsit Aisha ta yi ta koma ta lafe a ƙirjinsa, ya kuma rungume ta da kyau, ya maida idanunsa ya lumshe. Cikin lokaci ƙanƙani barci ya ɗauke sa. Aisha ta buɗe idanunta da suka sha kuka duk sun mata nauyi, fuskarsa take ƙare ma kallo. Yanda yake barci cikin nutsuwa, numfashinsa na fita a hankali. Fuskarsa ta yi ko a fili ba ta zama hakan, don tamkar yana murmushi. Wani daɗi ya mamaye zuciyar Aisha. Wai ita ce kwance bisa ƙirjin ya Khalil yau? Abinda ko a mafarkinta bata taɓa zaton faruwarsa ba. Ya Allah, na gode maka da wannan kyauta. Shi ma Allah ka saka masa suna fiye da yadda nake son sa. Haka ta yi ta tunane-tunane ita ma har barci ɓarawo ya sace ta. A falo kuwa, bayan su Anty Zuwaira sun ji ihun Aisha da tsawar da ya Khalil ya mata, Anty Zuwaira ta ce su tashi su je, ta san Khalil zai tunkuɗo ƙeyar Aisha har gaban Momi. Bayan ya gama kirɓarta, da wannan shawarar suka koma cikin gida tare da kai ma Momi daddaɗan labari. Wai Khalil na can na zane Aisha har da ƙulle ƙofa. Momi ta ji daɗi sosai, har zuciyarta ta ɗan huce. Amma dole ta ɗauki matakin gaggawa, in ba haka ba Aisha za ta musu ɓarin makauniya a gidan nan. Anty Shukura kam hankalinta ya tashi, ba tare da sanin kowa ba ta nufo gidan su Aisha. Tsit ta ji falon, har ta juya amma hankalinta ya kasa kwanciya. Komawa ta ta can bayan ɗakunansu, ta leƙa windo ɗin ya Khalil. Kwance ta hango su manne da juna suna barcinsu hankali kwance. Murmushi ta yi da faɗin alhamdulillah. Cikin nishaɗi ta koma ta ci gaba da harkar gabanta, tana mai ƙara jin ƙaunar Khalil ɗin a ranta da halayensa masu matuƙar burge ta. Kiran sallar la'asar ne ya farkar da Khalil, ya buɗe idonsa akan Aisha da ke kwance bisa jikinsa. Da gani ka san tana jin daɗin barcin. A ransa ya ce masha Allah, ba laifi yarinyar nan kyakkyawa ce, komai nata yana tsaka-tsaki wajen kyawu. Babu abin da ya fi ɗaukar hankalinsa sai kwantaccen gashin gaban goshinta, wanda ya kusa haɗewa da gira. Ga zara-zaran gashin idanu, za ka iya ɗauka ma ta ƙara ne amma nata ne. Samun kansa ya yi da sosa saman idonta da ɗan yatsansa, yana yi yana murmushi. A cikin barci Aisha ta ji kamar ana mata tafiyar tsutsa a kan idanu. Ta buɗe idonta a hankali, yayin da ya Khalil ya janye hannunsa yana wani ƙara haɗe fuska, shi a dole kar a kawo masa raini. Tsaf Aisha ta gane shi ne ke taɓa mata saman ido. Dariya abin ya bata, amma bata yi ba ta gimtse. Tana kallonsa ya sauka daga gadon ya shige toilet. Ita ma sauka ta tana mamakin barcin da suka yi. Tana nan zaune ya fito da alama alwala ya yana ta shan ƙamshinsa ya ce ki tashi, lokacin sallah ya yi. Kanta ta ɗaga masa ba tare da ta tanka ba. Ita fa yana ba ta dariya. Duk dan kar a raina sai yake wannan cin. Aminiya, ke ce a gidan namu? Wallahi kuwa ni ce Aminiya. Ca na yi bara na zo na miki barka da tashin baƙi ko? Baki Hajiya Babba ta taɓe, kina da abin haushi wata ran Hajiya Kaltum. Ni na ma ji daɗin zuwanki, ko da baki zo ba ni da ma zan zo. To fa me ya faru ne? Aminiya, yarinyar nan za ta zame mana matsala fa, ni fa ba zan ɓoye miki ba, ina cikin matuƙar tashin hankali. Tunda su Kubra suka sanar mana yarinyar nan ce. Ba ke kaɗai ba wallahi Aminiya, in gaya miki na kasa zaune na kasa tsaye a kwana biyun nan, tufkawa da warwara kawai nake yi. Dama jira nake yi baƙi su gama tafiya na zo mu yi magana. Matsala biyu ce ta taso mu gaba. Ɗanki da matarsa, dan kin san fa duk wani asusun banki na Oga Barau ya daina aiki. Gashi hukumar shiga da fice sun yi seizing ɗin fasfot nasa. Yau yau ɗin nan aka kama Lazarus. Kai haba Aminiya, mun shiga uku, waye ya kama shi? Ɗanki Ibrahim. Ibrahim fa? Yaushe ya fita ma daga gidan? Shi da yake hutu? Ai kam da yau ɗin nan da safe. Dan Gwaska ya tabbatar min da ya ga Ibrahim da idonsa, kin san kuma ya san shi dai. Zufa ce ta fara keto ma Hajiya Babba ta ce shikenan mun shiga tara. Ni fa mamaki kike bani, me yasa kike tsoron sa ne? Ina ganin akwai mafita. Kaltum, har yanzu baki san wane ne Ibrahim ba na kula. Amma meye mafitar? Kawo kunnenki. Hajiya Kaltum ta faɗa ma Hajiya Babba abin da ni ma ban ji ba. Ta ɗan ji sauƙin damuwarta har ta zayyane ma Hajiya Kaltum abin da Aisha ta musu yau. Amma fa ya burge ni da ya zane ta. Kuma tabbas a yau ɗin nan za mu kawo ƙarshen iskancinta. Dan sha yanzu magani yanzu ya fi daɗi. Dama abin da ta yi masu Kubra ya ɓata min rai. Na kula ita fa jin kanta take yi on top saboda ta auri Ibrahim. Shi yasa ma take mana barazana, tana wasa da mu ne. Duka-duka shekarunta nawa? Ta za ki yi shekarun uwarta nawa ma bare ita. Wallahi kuwa. Ke dai yau ki birkice musu kawai, dan ba za su taɓa kasancewa a inuwa ɗaya ba. Na san duk girman kan namiji sauke shi yake yi a kan mace. Duk wannan mazuran da kika ga yana yi tsaf zai iya kwanciya da ita. To in har kika yi ƙoƙari yau ma ya kwana a wajenki, za mu ci nasarar aikinmu. Dan a daren yau su Gwaska za su gama aikinsu a kanta. Shi kuma sai Aliya ta shigo rayuwarsa. Dan ya kamata ki tada maganar bikinsa da ita da gaggawa. Kin sa ni farin ciki Aminiya. Amma da zuciya ta min ƙunci. Yanzu kam na bani da kamar ki duk duniyar nan. Na gode, na gode, ki bar min godiya. Mun riga da mun zama ɗaya ai. Ke dai kawai ki yi ƙoƙari yau ma. Don wannan ciwon naki ne kawai zai hana shi kwana a gidansa. Gaskiya ne, ni ma ai na san taurin kansa.
Ibrahim murɗaɗɗen mutum ne, juya sa sai mai basira. Tun yana ƙaraminsa mutum ne mai masifar taurin kai, balle yanzu da aikin nan nasa ke ƙara masa masifa da bushewar zuciya. Ai ba ƙaramin kuskure kika yi ba da kika amince masa shiga aikin nan. In ban da abinki, wa ya san me gobe za ta haifar? Kuma fa Alhaji ne ya ɗaure masa gindi. Like father like son. Ai ga shi nan ya zame mana masifa kuwa, amma za mu nuna masa mun riga sa zuwa duniya ai. Haka suka yi ta tattauna batun da yanda za su ɓullo masa. Aisha na zaune gefen ya Khalil da ke cin abinci, ita ma ya tsare ta sai ta ci. Turawa kawai take yi, don ko kaɗan ba ta son cin abu mai nauyi tunda ta dawo daga Turai ɗin nan. Tsaf shi ma ya fahimce ta, don haka ya ɗaura ɗamarar dawo da ita kan turbar al'adarta. Tana ci tana zumbura baki gaba. Yi ya yi tamkar bai san da zamanta a wajen ba. Cin abincinsa yake yi yana kallon labarai a Al Jazeera. Kamar za ta yi kuka sai hararar gefen ido take masa, wadda ta san in har ya gani sai kashinta ya bushe. A haka dai suka gama, amma fa sai da ya tsare Aisha ta ci sosai. Da kuka kuwa ta ci ɗin, tana ba shi mamaki yadda kuka baya mata wahala ko kaɗan. Suna kammalawa ta tattare wajen, shi kuma ya koma saman kujera ya zauna. Ƙafafunsa na kan ƙaramin tebul na glass, ya canza tashar zuwa Sunna TV. Wa'azin Sheikh Kabir Gombe aka saka, kuma akan aure ake wa'azin. Aisha ta fito daga kicin, ya Khalil yana burge ta. Za ta iya cewa ba ta taɓa ganin sa yana kallon waƙoƙi ko wani fim ɗin da bai dace ba. Kai ko waƙa ba ta tunanin yana ji ma, duk da kasancewarsa matashi. Ko da yaushe sai dai ka ga yana kallon labari ko wa'azi. In dai ka ga ya zauna kallon fim, to tabbas zai ƙaru ne da wani abu a ciki. Shiru, babu mai cewa wani uffam, amma suna sauraron wa'azin. Sai dai kunya ta kama Aisha sosai. Daurewa kawai take yi. Wa'azin kam sosai ya yi tasiri ga ya Khalil, har ma yake saka ma ransa wani abu daban. Bayan ya dawo daga sallar isha'i ya iske babu kowa a falon, Aisha na ɗakinta tana sallah. Kusan minti 30 da zamansa ta fito, sai dai sanye take da hijab. Sannu ta masa da tambayarsa akan abinci. Idonsa na kan waya ya ce, "A dafa min." Ta amsa da to. A ranta tana jinjina masa akan ƙaunarsa da shayi. Cikin mintuna kaɗan ta gama dafawa, ta juya cikin flask, sannan ta ɗaura saman ƙaramin tire tare da ta taras ya tashi ta ajiye a inda yake zaune. Babu daɗewa sai gashi ya fito ɗauke da system ɗinsa. Ya koma inda ya tashi ya zauna. Tea ɗin Aisha ta haɗa masa, yayin da shi kuma ya maida hankalinsa wajen jona system ɗin a caji. Yana danne-dannensa yana shan tea, yayin da Aisha ta maida hankalinta akan kallon fim a tashar Action. Salamar Husna ce ta saka Aisha ɗagowa tana amsawa. Hararta Husna ta yi, ita ma ta rama ta kau da kanta. Ya Khalil bai san hidimar da suke yi ba, amma ya ji sallamar Husna. Ya Khalil, barka da dare. Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Yauwa, lafiya dai?" Yaya, wallahi jikin Momi ne kuma ta hana a kira ka, wai a barka kawai. Yanzun haka ma ba su san na sulalo ba na zo faɗa maka. Ɗago ido yayi yana kallon ta ya ce, "Yanzu ya jikin nata?" Wallahi yaya, tana can sai murƙususu take yi tun fa wajen 5 p.m. Miƙewa ya da sauri, ko kashe laptop ɗin bai yi ba, yana faɗin, "Mu je na ga jikin nata." Husna ta ɓalla ma Aisha harara tare da mata gwalo. Hawaye ne suka cika ma Aisha idanu. Ta kau da kanta daga kallon Husna, suna fita ta miƙe ta kulle ƙofar falon. Ta san dai sai kuma gobe ita da ganinsa. Wannan wace iriyar rayuwa ce, ko dai ta kira mama ta sanar mata ne? Kai a'a. Me za ma ta ce mata? Mijinta baya kwana gida? Kai za a fassara ta da wani abu daban. Ita kuma wallahi ba don hakan ba. Ko da yana ɗakinsa ne tana nata, ta san dai gidan aure take. Amma a ce wai tun da aka kawo ta a matsayin amarya yau kwana 2 kacal za a shiga na uku bata taɓa zaman awa 10 ba da mijinta. Ta fashe da kuka mai ban tausayi. Hajiya Babba na ta juye-juye hannun ya Khalil cikin nata ya ce, "Gaskiya Momi, ki bari yau mu je asibiti. Ya za a yi kullum ciwo na addabar ki amma kin hana a nemi miki lafiya. Amma kin hana a nema miki lafiya. To Ibrahim, mu je ɗin." Mom ta yi magana cikin matse baki. Ita a dole ciwo ya hana ta sakat. Suna shirin tafiya asibiti su kaɗai don ta hana a faɗa ma Baffa. Sai kawai suka ga Amma ta faɗo falon. "A'a, lafiya dai na ga kun zagaye uwar taku?" "Ba ta da lafiya Amma, kusan kwana 3 kenan kullum ba ma barci wallahi," cewar Anty Shukura. "Kenan tun ranar da aka kawo Aisha?" "I wallahi Amma, tun ranar ne." Anty Shukura ce kawai ke magana, amma Anty Zuwaira da su Mufida sun mata shiru. Ya Khalil kam hankalinsa na kan Mom, wadda ta ji wani ƙarin tsanar Amma, faɗi take a zuciyarta.
Me ya kawo fitinanniyar tsohuwar nan? Amma ta jinjina kai tana faɗin, to lallai sannu Laure. Amma shi ne ko mijinki za ki hana a faɗa ma? To ku jira ni. Ai ba sai an je asibiti ba. Ina zuwa, ka ji min tsohuwar nan? Ka ga Khalil, ku tashi mu tafi. A'a Anty Zuwaira, ya kamata mu jira ta ɗin, cewar ya Khalil. Dole Anty Zuwaira ta haƙura suka jira dawowar Amma. Babu daɗewa sai ga Baffa da Amma, har da Anty Mami da Ramadan. Baƙin ciki kamar ya kashe Momi da Anty Zuwaira. Duk sannu suka yi mata. Baffa ya ce, Ramadan ka kira shi. Ramadan ka kira shi? I Baffa, yana zuwa. Ai da ma kun bar shi tunda asibiti za mu je. Momi ce ke magana da ƙyar wai ita ciwo. A'a, ai bai kamata sai an kinkime ki ba ba. Ai bai kamata sai an kinkime ki ba, bara kawai ya zo ɗin. Babu daɗewa sai ga family doctor ɗinsu ya zo. Amma ta ja shi gefe, babu wanda ya san me ta faɗa masa. Doctor ya ƙaraso gaban Momi ya mata tambayoyi, cikin baƙin ciki take ba shi amsa. Ya gama jin ta sannan ya haɗa allurai. Momi ta tubure ba za a mata ba. Cikin kaushin murya Baffa ya ce, kamar ya ba za a miki ba? Su yaran naki ba su da ‘'yancin da za su samu barci ne? Kusan kwanaki 3 ba sa samun barci, ba za ki tausaya musu ba? Doctor, yi mata kaji, ba na son shirme. Ke ba ƙaramar yarinya ba ki dinga abin yara. Doctor bai saurari masifar Momi ba ya zurkuɗa mata allura. Cikin mintuna 5 barci ya ɗauke ta. Baffa ya ce, duk ku tashi ku je ku kwanta tunda ta samu barci. Ma'azzam tashi, kullum kana bar min yarinya ita kaɗai, ko tausayinta ba ka yi, ba sai ka ringa tahowa da ita ba. Kansa a ƙasa ya ce, amin afuwa Baffa. An maka, tashi ka wuce. Ai ni na san maganin kowane shege a duniya. Amma ce da wannan zancen. Kowa kuwa makwanci ya nema su Anty Zuwaira baƙin ciki kamar zai kashe su. Dan su ciwon Momi daɗi yake musu tunda yana ma ya Khalil katanga da kwana da Aisha. Haka Amma ta tafi tana mita sama-sama, Momi ke jin abin da ake faɗa. Hankalinta a tashe yake, amma ba ta da ƙarfin ɗaukar mataki. Don allurar barci Amma ta saka aka ma Momi. Tana ji tana ganin ya Khalil ya tafi wajen amaryarsa. Sai da ya yi knocking ɗin ƙofar saboda Aisha ta kulle. Tsoron da Aisha take ji ya ƙaru. Ta san dai ba ya Khalil ba ne ba. Ƙila ma su Anty Zuwaira ne suka zo casa ta a daren nan, tunda sun ga yana can. Kuka ta kuma fashewa da shi, jikinta sai rawa yake yi. Ya Khalil kuwa ya kuma ƙwanƙwasawa, nan ma ya ji tsit. Zagayawa ya yi ta jikin window ɗin ɗakinta, can ya hango ta ƙarshen gado ta cusa kanta cikin cinyoyinta tana kuka. Ta ba shi tausayi. Cikin taushin murya ya ce, taso ki buɗe min ƙofar, na dawo, daina kukan. Da sauri ta ɗago kanta, ganin ya Khalil a jikin window sai kunya ta kama ta. Ta goge hawayenta ta fito ta buɗe masa. Ƙasan zuciyarta kam tana jin daɗin ganinsa. Tana buɗe masa ya shigo, sai kawai ya ɗauke ta cak. Zaro ido Aisha ta yi waje don mamaki. Bai kalle ta ba ya nufi ɗakinsa da ita. Ya Khalil, please ka bar ni, barci zan yi, zan je na kwanta ne fa. Oh, kina kukan bana nan ɗin ne za ki yi barci? Sai kin faɗa min me ya saka ki kuka. Yau ba ranar barci ba ce ba, ranar biyan kaza ce. Ba ta fahimci zancen nasa ba ko kaɗan. Har ya dire ta bisa sofa ya shiga toilet. Bin bayansa ta yi da kallo tana juya maganar biyan kaza a ranta. Kowace kazar? Tana nan zaune wajen tunanin kazar da za ta biya ya fito. Da alama alwala ya yi. Ya kalli Aishan da ke satar kallonsa ta gefen ido. Tashi ki je ki yi alwala. Na fa yi sallar isha'i har shafa'i da wuturi. Aisha ta yi maganar a shagwaɓe. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, umarni ne ba shawara ba. Yadda ya yi magana cikin ɗaure fuska sai tsoro ya kama Aisha. Jiki a sanyaye ta tashi za ta je ɗakinta. A ƙasa ranta tana mamakin halayen ya Khalil masu rikiɗa kamar hawainiya. Yanzu zai maka maganar arziki, yanzu kuma zai juya ta tsiya. Ina kuma za ki je? Maganarsa ta katse mata tunani. Har ta kama ƙofar ta saki. Juyowa ta yi gare sa amma kanta a ƙasa ta kasa kallonsa. Ya fesar da zazzafan huci daga bakinsa. A zuciyarsa yana faɗin, matsalar auren ƙananun yara kuma kenan. Komai sai ka a sa ka surutu da ciwon kai. Ya ja guntun tsaki a fili. Aisha dai tana bakin ƙofa tsaye sai ka ce dogariya. Idan ba za ki yi alwalar ba ki wuce ki tafi. Muryar tana rawa ta ce, ka yi haƙuri, ai alwalar zan je na yi. Daga nan na ɗauko hijab. Banza ya mata ya koma kan sofa ya zauna tare da ɗaukar wayarsa ya hau danne-dannen ƙaddara. Ganin ta ɓata masa rai sai kawai ta yi tunanin bara ta yi a toilet ɗinsa. A ɗarare ta wuce ta shiga toilet ɗin, babu daɗewa sai ga ta fito. Share ta yi sai da ta ce, na yi alwalar. Nan ma ya ba ta wasu mintuna sannan ya miƙe. Ya miƙa mata hijab, karɓa ta tana mamakin a ina ya samo.
Jam'i ya ja su raka'a biyu sannan ya dafa kai. Ya yi addu'ar da addini ya umarce su da yi. Daga nan ya zarce kwararo addu'o'i a kan musulmi baki ɗaya, masu rai da matattu, marasa lafiya da fannin aiki. Aisha dai 'yar amin ce, ni ma daga gefe ina amin amma a hankali. Ba ta yi mamaki ba, don ta gama yarda da mijin nata a fannin ilimin addini, ya yi zurfi ba na wasa ba. Bayan shafa addu'ar ya jiyo gare ta suna fuskantar juna, ya tsare ta da waɗannan mayun idanun nasa masu kwarjini da hasken aminci. Cikin taushin murya da bata san yana da ita ba ya fara mata tambayoyi akan addini cikin harshen Larabci. Ita ma cikin harshen Larabci take amsa, inda take da rauni yakan tunatar da ita. Daga ƙarshe suka kuma rufewa da addu'a. Ya sanar da ita zai samo mata Islamiyya ta ci gaba, tunda ya ga ta yi nisa sosai a ilimin addini. A ganinsa bai kamata a dakushe ta ba. Ta masa godiya cikin raunin murya, wadda ta ƙara tsunduma sa cikin wani yanayin shauƙi na musamman. Hattara samari! Ya kamata idan ka yi sabuwar amarya a daren farkon ku, bayan kun gudanar da sallah domin neman tabarraki, ka ɗan ƙwanƙwasa amarya don ka ji ya ƙwarinta a fannin addini. Ta nan za ka san wane mataki za ka ɗauka domin gyara fagen tarbiyyar 'ya'yanka tun kan su zo. Ka ga idan akwai rauni ta fannin addininta sai ka maida ta Islamiyya, ko kuma idan kai kana da lokaci ka ringa ɗora mata a gida. Ina ga hakan zai kawo gyararraki a gidajen ma'auratan da suke cike da hargitsi a halin yanzu. Don wallahi ƙarancin ilimin addini na taka rawar gani wajen ruguza tubalin ginin rayuwarmu baki ɗaya. Ko ƙarancin tarbiyyar nan da ya addabi al'ummarmu har da jahilcin ilimin addini. Don mun fi ba ma boko amanar kanmu da 'ya'yanmu. Allah ya sa mun fahimci saƙon. Da kansa ya zare ma Aisha hijab ɗin, ita dai duk kunya da mamakin sun cika ta. Wannan sabon salon na ya Khalil ya ɗaure mata kai. Ya yi mata umarni akan ta tashi ta koma kan sofa. Babu musu ta tashi, don babu wasa a cikin al'amuran nasa. Shi kam yana daurewa ne don kar Aisha ta kawo masa raini. Na ce, hmm. Ficewa ya yi babu daɗewa sai gashi ya dawo ɗauke da fresh milk da glass cup. Kusa da ita ya zauna, kan Aisha na ƙasa tana wasa da yatsun hannunta da har yanzu lalle yake raɗan bai fita ba, haka ma na ƙafafunta. Fresh milk ɗin ya zuba, ya sha kusan rabi sannan ya ɗaura cup ɗin a bakin Aisha. Ɗago idanu ta yi ta kalle sa ganin fuskar nan babu alamun wasa. Ta lumshe idanunta tare da buɗe baki tana sha. Sai da ta shanye tas sannan ya janye cup ɗin. Tashi ya da su a hannu ya ɗora bisa drawer gefen gado. Ya shiga bayi kusan mintuna 20 sai gashi ya fito ɗaure da towel. Aisha ta yi saurin rintse idonta don ta tsorata da ganin sa haka. Shi kam bai ma san tana yi ba. Ya ce tashi ki je ki yi wanka mu kwanta. Ko ba kin ce barci kike ji ba? Jinjina masa kai ta don babu bakin magana. Me yasa zai ce wankan ma a ɗakinsa za ta yi? Yana nufin barcin ma tare za su yi? Ita kam yau ta ga ta kanta. Me ya Khalil ke nufi da ita ne? Da wannan tunanin ta shiga bayinsa ta yi wanka ta yi brush, duk wani abin ƙamshi da ta yi karo da shi a bayin sai da ta yi amfani da shi. Ta saka farar rigar wankansa. Tsaye ta yi ta kasa fita saboda kunya. Muryarsa ta jiyo yana faɗin ki fito ki yi shirinki. Ni na fita falo. Bai jira cewar ta ba ya fice abinsa, ya san in har yana nan ba za ta fito ba ɗin. Tana jin alamar fitarsa ta fito, cikin mamaki take kallon kwalliyar furannin da aka ma gadon. Har ta shiga wanka dai babu su. Kuma blue ɗin bedsheet ne ma a gadon ɗazun. Amma yanzu an lailaye shi da fari tas, sannan aka ƙawata tsakiyarsa da furanni ja da farare. An yi love ƙato. Ni kam na ce Aisha tun da rana mai ɗakin ya yi abinsa. Ya lulluɓe wani bedsheet ɗin a sama don kar ki gani. To amma fa bata ji ni ba don ita dai ina laɓe a bayan labuloli gudun kar ya Khalil ya ganni ya koro ni rahoto ya wuce da ku. Mansa ta ɗauka ta shafa mai sanyin ƙamshi, ta feffesa turarukansa, tunanin yadda za ta ɗauka kayan barci ɗakinta ta tsaya yi. Idonta ya sauka a kan rigar da ke gefen gadon fara mai adon furanni jajaye. Ɗaukar rigar da ke ta wani bala'in ƙamshi ta yi ta buɗe. Kut ta faɗa tana zaro ido waje. Ta buɗe baki, me ya Khalil yake nufi? Ni Shatu ɗiyar Abubakar, wai ni zan saka wannan rigar na tsaya a gabansa? Kai, impossible, wallahi ba zan iya ba. Ai wannan rigar da ita da babu duk ɗaya ne. Shi ko kunya ma baya ji. To amma kuma idan ban saka ba akwai matsala fa. Bara kawai na saka. Kafin ya shigo sai na saka hijab, kin ga na rufa ma kaina asiri kenan. Cikin hanzari ta saka rigar cif ta mata tamkar an gwada ta. Gashi ta mata bala'in kyau, ta haska farar fatarta.
Ta juya tana faɗin, "Wow, amma fa na haɗu wallahi. Ko a ina ya Khalil ya siyo rigar barcin nan? Ni ban ma taɓa ganin kayan barcin da suka min kyau ba irin yau." Da sauri ta tufke gashinta, don Aisha dama can ba ta son kitso, kullum kai a tsefe. Sai mama ta mata tsiya take yi, ko gudun dukan makaranta. To kuma zamanta a Turai ɗin nan ya kuma lalata ta akan ƙin kitso. Hijab ɗin da ta yi sallah ta ɗauka ta sumbula. Tana gama sakawa kuwa ya Khalil ya shigo ɗakin. Tsaye ta yi jikin madubi ta yi ƙasa da kanta. Ta kasa ɗagowa ta kalle sa saboda kunya. Gani take yi kamar yana kallon rigar tata. Cikin takunsa na nutsuwa da ƙasaita ya ƙaraso inda take. Zuciyar Aisha ta ƙara ƙarfin gudu da sauri da sauri. Sai da ya kalli gadon ya ga babu rigar sannan ya matso kusa da ita. Kuma yin ƙasa ta yi da kanta. Guntun murmushi ya saki sannan a hankali ya kai hannu kanta yana ƙoƙarin cire hijabin. Da sauri ta dafe tana faɗin, "Please ya Khalil, ka bar min." Ta yi maganar kamar za ta masa kuka. Harara ya sakar mata wadda ta saka ta cire hannunta dole, shi kuma ya cire hijabin. Da ƙarfi Aisha ta rintse idanunta, siraran hawaye na bin kumatunta. Yanzu kam ta daina mamaki sai dai tsoronsa da ya fara shigarta. Ta rasa dalilin ya Khalil na yi mata hakan. Ya Khalil kam ya gama mutuwa a tsaye saboda ƙare ma halittar Aisha kallo da yake yi daki-daki. Rigar ta yi masifar yi mata kyau fiye ma da zatonsa. Tamkar an halicci rigar a jikinta ne. Bai san sanda ya furzar da sassanyar huci ba, ya saka hannunsa yana share ma Aisha hawayen da ke zirara a kumatunta. Har yanzu idanunta a rufe suke. Ya ɗan lumshe idonsa yana sakin guntun murmushi. Ta ɗan ba shi dariya, ashe duk tsiwar tata matsoraciya ce haka. Ji ta yi kawai ya manna ta da jikinsa. A tare suka saki sassanyar ajiyar zuciya cikin wata irin muryar da Aisha bata taɓa zaton ya Khalil na da makamanciyarta ba ma. Bare ita ɗin yake mata magana a cikin kunne. Ashe duk tsiwar kin nan ke ɗin matsoraciya ce Sholi? Gaban Aisha ya faɗi don jin sunan nan a karo na biyu daga bakinsa. Ya ci gaba da faɗin, ke ɗin fa jaruma ce mai kare mijinta daga harbin bullet. Matar police ai police ce, in ji masu iya magana. Gaba ɗaya kalamansa sun dulmiya ƙwaƙwalwarta a wata duniyar tunani ta daban. Kafin ta dawo hayyacinta ya ciro ta daga jikinsa ya kamo hannunta da aka ƙawata da zanen lalle ya sumbata. Sannan ya Babu yanda za ta yi, dole ta buɗe idon nata amma ta kasa kallon inda yake. Shi ya mata jagora har gaban gadon don ta kasa buɗe idonta da kyau saboda kunya da tsoro. Ya ce, "Buɗe idonki ki kalli gadon nan." Buɗe idonta ta yi sosai bisa gadon. An lailaye shi da farin bedsheet. Flowers ɗin sun yi kyau sosai a gadon. Sai ƙamshin furanni suke yi. An yi wani rubutu da flowers ɗin a tsakiya wanda Aishan ta kasa ganewa. Amma sai dai kamar ta taɓa ganin rubutun. To amma a ina? Wannan shi ne abin tambayar. Bata kai ƙarshen tunanin ba ta ji an sure ta an dire ta bisa gadon. Kafin ta yi wani yunƙuri ta ji bakinsa cikin nata. Abubuwa masu wuyar fassara ga Aisha suka ci gaba da gudana. Tuni tsoro da firgici sun gama cika ta, jikinta sai ɓari yake yi. Shi kansa boss ɗin jikinsa tsuma yake yi abinka da sabon shiga. Da zafi-zafi yake sarrafa ta. Auren tuzuru ai haɗari ne Alƙur'an. Yau kam Aisha ta gane ba ta da wayo. Yayin da Khalil ya nufi mai gaba ɗaya sai Aisha ta rikice masa da kuka da magiya. Abin da ya so faruwa tsakaninta da John ya faɗo mata a rai. Ta tuna yadda ya kacaccala Ngozi ranar a maimakonta. Tuni ƙarfin kukanta ya ƙaru. Ganin za ta masa tonon silili ya rufe mata baki. Cikin sanda da dabara suka hauro katangar, su kusan shida ne, kuma duk garada majiya ƙarfi da ƙuruciya. A hankali suka zagaye ɓangaren na su Ya Khalil, wanda Hajiya Kaltum ta musu kwatancensa. Gwaska ya ce, "Mu fa yi komai da lura, kun san dai mijinta ko wane ne. Amma Hajiya ta tabbatar min baya cikin gidan, ita kaɗai ce. Don haka mu ƙwamuso ta cikin taka tsantsan mu fice kawai." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin. Domin ganin shin za a samu nasarar sato Aisha ko kuwa ya za ta kaya.